Aƙida ce da an samu wasu da kamar da Malam Ibn Taymiyyah yake ambatawa daga cikin sufaye, ahlul ithbati ne a sifat, amma kuma sun shiga wannan abun wanda yake bata ne, kamar marubucin Manazilis Sa'iri Abu Ismail al-Harawi da muka yi zancensa yan kwanan nan ko yawwa. Ibn al-Qayyim a cikin Madarijus Salikin da ya zo irin wannan maganar tasa har cewa yayi wa idza ukhidha hadha al-qawlu ala zahirihi fa huwa min abtal al-batil. In an ɗauki wannan abun a hakan yadda yake nufi, yadda yake zahirin maganar nan, to fa huwa min abtalil batil. To kuma mafi yawan maganganun sufayen nan duk a haka suke. In har mutum zai rubuta zance, zancen nan zahirinsa kafirci ne, wai kuma a ce sai ka je gunsa ko ɗalibinsa shi zai fassara maka ma'anar da ba haka abin ake nufi ba. Yanzu duk zancen nan da Ibn Arabi yake a Fususul Hikam ko Fususul me za a ce, ba wata hikima a ciki banda fasadi, yawwa, da kuma Alfutuhatul Makkiyya. Za ka yi magana da wani irin wani sai ce ai ku ne ba ku gane ba. Don haka sai ran da ka shiga cikin harkar sufanci alfalsafi ka fahimci mustalahat din, to daga nan ne za ka bashi uzuri. Bayan kuwa malaman musulunci na shari'a ba haka suka yi ba. Na ambata mana nan littafin da malamai suka rubuta, Albiqa'i ya rubuta, Mashhur Hassan Salman ina jin shi yayi ta haƙiƙinsa, ya ambaci malamai mutum 80 da suka kafirta Ibn Arabi at-Ta'i, malaman shari'a. Domin wannan harkar ta falsafar da ta shiga cikin sufanci munaqazati shari'a ne, kafirci ne tsagwaransa. Yawwa, tawilin da za a yi a fidda shi daga wannan ba ƙaramin tawili ba ne. Sai ya zama kenan duk wani mai magana ba dama kai hukunci akan zahirin abin da ya faɗa. Kun ga su ne fa suka hana a yi amfani da zahirin Alƙur'ani, ko ba haka ba? Amma su za su rubuta maganar da take zahirin ta kafirci ne, sai a ce sai ka je gunsu sai su fassara maka. Ko ba ku gane wannan zancen ba? A gurin abin da ya shafi sunayen Allah da siffofi, ai kaulin su dama shine kar ka ɗauki zahirin Alƙur'ani. Haka Hassawi yake faɗi ba cewa fa innal akhdha bi zawahiril qur'ani ko bi zawahirin nususi, menene yana kaiwa zuwa ga me? Al-kufr. Ce min usulil kufri, asali ne ma a kafirci ka riƙa amfani da zahirin Alqur'ani cewa Allah ta'ala yana sama, Allah yana da hannu, Allah yana da fuska, wannan abun kafirta shi suke. Zahirin maganar Allah ba su ɗauke ta ba, amma su maganar su in sun yi sai ka je sun koya maka ka fahimce ta, ka bata ma'ana mai kyau, saboda zahirin ta kafirci ne. Wannan rashin adalcin da yawa yake. Don haka harkar sufancin nan wallahi ba hanyar Allah bace, ba hanyar manzon Allah bace sallallahu alaihi wasallam. Musamman dai wannan sufancin mutaakhiru, wannan mutaqaddimun waɗanda suke faɗa suna bin sunna, abin nan tariqatuna muqayyadatun bil kitabi was sunna, su Abu Sulaiman ad-Darani, Ibrahim ibn Adham, su Fudail ibn Iyad, makamantan waɗannan bayin Allah ne sanannu, kuma sun bi alkitabu was sunna, sun yi maganganu, kuma su ne waɗanda za a iya bai wannan fassara. A wannan fuskan ne Malam Ibn al-Qayyim a sharhin Manazil sa'irin, wato Madarij Salikin, ya riƙa baiwa shi Abu Isma'il al-Harawi ma'anoni masu kyau. Shine a wannan gun yake cewa wannan maganar in an ɗauke ta a zahirinta to min abtalil batil. To dan ma shine mai dan ba su uzurin. To kuma fa waɗannan mutanen da Ibn Taymiyyah da Ibn al-Qayyim ba a samu bayan sufaye a cikin mutanen da ba sufaye ba waɗanda suka ba su uzuri a maganganunsu irin waɗannan mutum biyu, amma har yanzu ba su da abokan gaba irin waɗannan mutum biyu. Haka ne ko ba haka ba? Allah ta'ala ya kyauta. Hanya ce dai duk inda zaka je ba za ka mai da ita zamanin Imam Maliku, Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, ballantana ka mai da ita zamanin tabi'ai da kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa sun yi waɗannan abubuwan da ake kira sufanci ba. Duk abun mutum dole ya haƙura, ba inda zai kai wannan abun zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka shi yasa kullum muke kira ba ja da baya, duk abin da za a yi da surutai da zagi sai an koma hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a samu tsira. Amma duk kwatancen mutum da hayaniya da wannan da menene da tuhumar kin annabi, wannan kuma duk ƙaryar su ce da zaluncin su, Wannan ba zai hana a faɗi wannan gaskiyar ba. Yawwa, Allah ta'ala ya kyauta. Yake cewa ja'alathu kathawbil muhalhali nasjuhu fihi tufassiluhu min al-awsali. Yawwa, mun yi wannan ko? Yace ma shi'ita min makrin wa min khida'in wa min hiyalin wa talbisin bila imlali. Duk abin da kai ga dama kai na makirci, yaudara da kuma dabaru, shine hiyal ɗin dai. Yawwa, wa talbisin, da cakuɗa maganganu, bila imlali, ba tare da saurarawa ba. Na? Ya yake a wurinku? To nan imlali ya samu. Bila ikhlalin, ba tare da wofintarwa ba, duk zai ɗauki ma'anar. Na? Ikhlal. Iqlal haka yasa? Ma'ana ba tare da takaitawa ba? Haka yake nufi? Tayyib. Wato malam taba'ar Ali Hassan Abdulhamid din ce ya caccanza mata abubuwa. Naga duk muna sabawa da ku da yawa. Bila iqlali. Iqlal daga takaitawa, ba tare da ka rage ba. Duk abin da za ka yi, ka je ka aikata. To kaga an dai buɗe maka ƙofar me? Addinin ya zama kawai share-share, sai abin da kaga dama ka yi. Yace fahtal ala isqati kulli faridatin. To kun ji. Ka yi zagayen da za ka yi ka kauce wa, ka ruguza, ka lalata, ka sauke duk wata farilla. Wa ala haramillahi bil ihlali. Haka nan haramin Allah ka halatta. Abinda Allah ya haramta kai ka halatta shi. Shi yasa za a fito ƙuru-ƙuru a shagiya. Duk mutum ba aƙida ce da shi ta wannan ba, zai wahala ya fito ya saba wa Allah a gaban mutane kuma har yana alfahari. Ko ba haka ba ne? Aƙida ce ta riga ta shiga cewa za a yi haka. Ku dai ai ba bakin wannan abun ba ne. Kullum ina faɗa, yawwa, da a nan garin an samu masu wannan abu. Har biki suke su gayyato mutane daga jihohi, kuma duk an bari an yi shiru, an ƙyale waɗannan abubuwa suna gudana. Mutum ya ɗau giya yana sha, a gan shi da matar da ba tasa ba ƙuru-ƙuru, suna yin abin da suke, suna ganin wannan kuma hanya ce ta addini. Duk a cikin wannan failar da abubuwan da suka ɗauko, duk wannan falsafar ce ta kafirci ake ɗauka ake amfani da ita. Gashi nan sun shigar wa mutane waɗannan abubuwan duk cikin ƙauyuka. Allah ta'ala ya kyauta. Ya kuma ce har yanzu fahtal ala isqati kulli faridatin wa ala haramillahi bil ihlali wahtal ala al mazlumi yuqlabu zaliman. Kai dabarar da za ka yi, ma'ana kai wannan hila ta wajen ka sanya wanda aka zalunce shi a mai da shi shine azzalimi, wa ala zalumi, shi ko mai yawan zalunci, bi diddi tilkal hali, ya zama kishiyar haka, ma'ana shi ma ya koma shine mazlumi. Azzalum mai yawan zalunci, ma'ana azzalimi ya koma wanda aka zalunta, wanda aka zalunta ya koma shine azzalimi. Kaga dai gaba ɗaya addinin an juya shi upside down. Waqlib wa hawwil fattahayyul kulluhu fil qalbi. Ka juya, ka canza, kai wannan dabara, dukkanin wannan fil qalbi. Wattahayyulu zu i'mali, shi wannan yin tahawulin ko tahwilu kai, wattahwilu zu i'mali, juya waɗannan abubuwa abun aikatawa ne. In kunta tafhamu za zafirta bi kulli ma tabghi. In ka fahimci wannan to ka ci nasara. Bi kulli ma tabghi, da dukkan abin da kake so ka samu, min al af'ali wal aqwali, na ayyuka da kuma maganganu. Wahtal ala akli riba, kai wannan irin hila din wajen cin riba, ka ci riba yadda kake so. Wahjur shana'ata lafzihi, ka rabu da wannan abin da ake faɗa na munin lafazinsa. Wadda abin ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba, ko in kuntum mu'minin. Waɗannan ayoyi da suke magana akan munin riba, kawai dukkan rabu da zancen. Alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Kaga amunan na abun ko a cikin Alqur'ani, to duk kawai ka rabu da shi, ka ci ribarka. Allah ya kyauta. Mutum zai komai sai ya yi ta'aliki, gaba ɗaya zancen ba zai tafi ba, sai an koma faɗa. Allah ya sauke.
Ka rabu da shana'al lafzin, wahtal alal ibdali, kawai ka yi ka juya abun yadda zancen yake asali, ka juya shi ya zama ba haka ba. Shine ka yi dabarar da zaka zama an yi ibdal. Ibdal shine ka juya abu, ka yi substituting ɗinsa da abin da ba shi ba. Wahtal ala alwat'i alharam wa la taqul hadha zina. Na ila. Na'am? Eh, na ji ya karanta shine fahtal ala shurbil mudami ko? Ni ba shi ma gaba ɗaya a gobe. Ku karanto mun rubuta. Ina ga dai sai mun canza wannan nuska. Fahtal ala shurbil mudami wa mene? Wa sammiha, aha. Wa sammiha ghayra ismiha. Na'am. واللفظ ذو إجمال. Na'am. Yace fahtal ala shurbil mudami, kai hilarka akan shan giya, giya a shata in ji su. Wa sammiha ghayra ismiha, ka ambata mata wani sunan daban ba sunanta na giya ba. Ce ruwan daɗi ko da me da me suke cewa ne masu shan, ai ba ko ɗaya a nan ba wanda ya sani. Eh, to suna da sunaye dai da suke gaya mata na ba ta suna mai kyau, ce barasa ko wannan ma da ɗan muni muni kaɗan, amma dai ya ɓoye sunan. Da ruwan menene? Har da ruwan madara? To Allah dai ya kyauta. Yawwa, wa sammiha ghayra ismiha wal lafzu dhu ihmali ne? Ai zu ijmali, na'am. Lafazin ai dama yana ɗaukar ma'anoni da yawa. Kaji. Shi dama lafazi zai ɗauki wannan ma'ana mai kyau, zai ɗauki wata ma'anar. A dunkulallen lafazi ne da komai zai iya shiga ciki. Don haka kawai ka sha a barka, in ji su. Eh, wala taqul a yawa. Shikenan wannan ko? Sannan sai wahtal ala akli riba, mun yi wannan. Wahjur shana'ata lafzihi wahtal ala al-ibdali. Sai ce wahtal ala al-wat'i al-harami. Daidai ne? Yawwa. Sannan kai wannan dai hilar taka ala wat'il harami, ala al-wat'il harami, akan takin mace ta haram. Wala taqul hadha zina, kar ka ce mata zina. Ka ce masa sadaka, aminci, abota, kawance da makamantan irin waɗannan abubuwa. Wankih rakhiyal bali, kayi abin da ka yi zinarka hankali kwance. Rakhiyal bali. Wannan zancen ba shi da daɗin kuna ji fa. Eh, Allah ya kyauta. Yace wahtal ala hallil uqudi, kayi hilarka wajen warware alƙawura da cinikayya da sauransu, wa faskhiha, a warware su ba'da luzumi, bayan an riga an kulla su sun kama. Wa dhaka zu iskali, wannan mai rikitarwa ne, ma'ana wani abu ne da dama aka rikita, aka ɗaura, aka kulla, aka sa hannu, aka yarjejeniya, shine iskalin. Zaka kawai ka warware shi. An yi alkawarin ciniki, kawai ka fasa, an yi kaza, duk abin da aka kulla na daidai ka warware shi. Illa alal muhtali, daidai ne ko? Fa huwa tabibuha, sai akan wanda shi mai yin wannan abin nan din ne, shi ma ƙwararre ne a wajen wannan dabara, ya ce fa huwa tabibuha ya mihnatal adyan bil muhtali. Malam yake cewa wannan jarabawa ce, mummunar jarabawa kuwa dangane da addini, dangane da waɗanda suke yin irin wannan ihtiyali, wato suna wato yaudara a cikin addininsu, su canza shi da sunan kaucewa da dabara. Wahtal ala naqdil wuqufi wa audiha, haka ne? Yawwa. Talqan wala tastahyi min ibtali, kuma kayi dabarar da za ka yi wajen warware alwuquf, wuquf na waqafi. Yawwa, na'am. Wa audiha, da kuma abin nan, ko wa udiha ne ina jin ko na ud, na itatuwa, na haɗe-haɗe da icen da aka haɗa aka ɗaɗɗaure abu, domin waƙafi wani abu ne shi ma kamar wani agreement ne, yarjejeniya ce mai Dukiya ya ba da dukiyarsa in a ɗauke ta daga cikin gadonsa, kamar wani ƙulli ne da yarjejeniya, shi yasa ake yin sa a rubuce da sa hannu ko a sa wakilai a kai. Yawwa, to duk wannan shi ma kai dabarar warware shi, tsalkan ka sake shi, wala tastahi, kar ka ji kunya, min ibtali, wajen ruguza shi da lalata shi. Wahtal alal mirathi, kai haka harkar gado ita ma kai naka ihtiyali fan na akwai wani har yanzu abin yayi yawa. To menene? A to akwai ta wannan fakkir, eh ina da ita. Yace fakkir wa qaddir thumma fassil ba'da dha fa idha ghulibta falujja fil ishkali. Yace kai tunani, ka kaddara abubuwa, sannan ka bayyana daki daki, ba'da za, bayan wannan, fa idza gulibta, in an rinjaye ka, falujja, sai ka shiga, fil iskali, cikin rudani. Maganganu ne da zaka ji wani abun ba zaka gane me yake nufi ba. Wahtal alal mirathi, haka nan harkar gado shi ma kai hilar da zaka yi, fanzi'hu, ka zare shi, ka ƙwace, min alwurrafi, daga magada, ka ƙwace wa magada gadon su, thumma bila, sannan ka haɗe jami'al mali, dukkan dukiya, ka ƙwace wa magada gadon su. Haka dai so ake nuna maka dai shari'an nan ba abun bi ba ce, ko yawwa. Qad athbatu nasaban wa hasran fikum, sun tabbatar da nasaba wa hasran, kuma sun iyakance masu gado, an rubuta wane ne zai gaji wane, wane dan wane ne, kuma aka takaita su daga mutuwar mutumin babu wani banda waɗannan, shine hasran ɗin. Yawwa, sun yi shi fikum, a cikin ku, hatta tahuzul irtha lil amwali, dan ku sami ku ne za ku hau kan dukiya ku mallake ta. Tahuzu shine ku hauzi, ku mallaki al irtha, wato gado, lil amwali, na dukiya. Wa'mid ila tilka shahadati, wannan shaidar ka ne ka tinkare ta, shine wa'mid, kai kudirci zuwa gare ta, shine ma'ana ka tinkare ta, wannan shahadar, wannan shaidar. Waj'al lil ibtala hammaka, ka sanya warware ta da ɓata ta shine himmarka babba. Bil ibtali, kai ƙoƙari ka ruguza, ma'ana ka ɗauko ma shaida ce ta harkar gadon da me ka warware. Fal hasru, shi wannan takaitawa, isbatun wa nafyun ghairu ma'lumin, wani abu ne na tabbatarwa da korewa, a tabbatar da mai gado, a kore wanda baya gado, kuma abu ne wanda yake ghairu ma'lumin. Wa hadha mawdi'ul iskali, wannan wuri ne ko dama wanda yake mai iskali da rikici. Ma'ana dai ka hautsina lamarin gado, mai wanda zai cancanci gadon a hana, wanda bai cancanta ba a shigo da shi. Ma'ana dai shari'ar Allah ɗin nan da ya ambata, masu wanda mutum ya mutu ya bar magada, a baiwa wani kaza, a baiwa wani kaza, wannan duk ba zance ba ne. Me aka bar wa musulunci? Gaba ɗaya an rusa shi. Yayi tashi, ai an gama tun daga ko iya nan aka tsaya magana ta ƙare. Cewa ka tinkari abin nan, abin da Allah ya haramta ka halatta shi. Duk da ba buƙatar ma duk wannan sauran zance. Wancan ya wadatar wajen nuna saboda shi me yasa kun ga, amma a shari'a fa ya abin yake. A shari'ar Allah, ma kana muharraman wa ma'luman ma'lumat tahrimi bid-darurati, duk abin da yake a shar'ance an san shi haramun ne, babu rikici a cikinsa, ba iskali, duk musulmi ya san abu kaza haramun ne, to duk wanda ya halatta shi kafiri, ya kafirta. Wannan shine a cikin littafin fiqh, ko ba haka ba ne? Duk wanda ya zo ya ce zina halal ce, to ya fita daga addinin musulunci. Duk wanda ya ce shan giya halal ne, ya fita daga addinin musulunci, ya zama ba musulmi ba, ya zama kafiri. A shari'ar addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam haka abin yake. Shi yasa duk hadisai ga sunan, ayoyi kafin hadisai, ga hadisai, ga kuma me maganganun malamai da suka yi sharhin waɗannan. Wannan shine musulunci. To amma su wannan in kana jin nasu za ka yi mamaki da wanne irin tunani aka tsara wannan. Wato ba dan dai Allah ya jarrabi mutane da wannan musifar ba. Shi yasa wasu mutanen in suka ji labari cewa a tasawuf ɗin nan ga abin da ake, wani yanzu ya ji wannan sai ce sharri ma Ibn al-Qayyim din yayi musu. Bayan kuwa Ni a sanin abin da na sani a cikin malamai da suke tsaye a sunna, wallahi samun waɗanda suka yi wa sufaye adalci da maganganu waɗanda har suka hana wani lokacin ka ɗauke su da har suka hana kafirta su. Kafin ka samu irin Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim za ka sha wahala. Duk abin da za a baiwa mutum na uzuri akan waɗannan irin aƙidun, wallahi sun ba su. Da wace kissa ake kawo dangane da Nasrul Manbiji, Abu Nasrul Manbiji, wanda yake yana cikin jagororin kai Ibn Taymiyyah ƙara? Ba ana yawan kawo wannan kissar ba a nuna kyakkyawan halin malam Ibn Taymiyyah. To shi wannan Manbijin yana cikin masu wahdatul wujudi. Ba wai sufayen irin sufayen kirki na baya baya ba ne, a'a, su ne dai yan zamanin Ibn Taymiyyah masu kai shi ƙara a ɗaure shi. Amma da ya mutu, aka zo aka gaya wa wasu malamai su ce Ibn Qayyim ne ya zo gurin Ibn Taymiyyah yana masa bushara ga wannan babban sufin ya mutu. Sai Ibn Taymiyyah ya haushi da faɗa. Mutum ya mutu kuma ka zo kana wata murna kana abin nan. Ya tashi ya je ya yi musu ta'aziyya a gidan, ya ce su ɗauke shi shine makwafinsa. To shi ma fa mai irin wannan aƙidin ne. Amma a gun mutanen nan babu sharri irin Ibn Taymiyyah. Kamar da wani daga cikinsu ne, wani mai ƙoƙarin adalci da yake cewa masu zagin Ibn Taymiyyah ba su san Ibn Taymiyyah ba ne. Wasu kuma har ma su ɗauke shi su sa shi a cikin sufaye. Eh, duk kuma wannan ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Eh, don inda yana cikin sufaye to ai shikenan ya warware abin da yake cikin harkar tasawufi. Allah ta'ala ya kyauta. Allah ya raba mu da son zuciya. Eh. Yace fal hasru ithbatun wa nafyun ghairu ma'lumin wa hadha mawdi'u al-ishkali wahtal to ga wata wahtal ala malil yatimi fa innahu ka tinkari kai dabarar da zaka shi ma akan dukiyar maraya fa innahu rizqun haniyun. Kaji hadda haniyun da sharri. Wai dukiya ce kawai wanda za a ce halaliya, a cikin nutsuwa zaka ci kayanka mai daɗi mai wucewa kalau min da'ifil hali. Idan Allah ka ji da'ifil hali yahtaju an yuqawwa ko wa yunsar. Wanda yake mai rauni ai taimakonsa ake, amma kaga ya kira ta dukiya ce mai daɗin ci kuma daga da'ifil hali. Shi yasa waɗanda suke karanta littafan nan na sufaye suka fahimci abubuwan yadda yake, suke ɗaukar su a zahirinsu kuma su yi amfani da su. Amma kai sai su hana ka ɗaukar su a zahiri, ko ba haka ba? Yanzu wanda zai zo ya ce ranar na faɗi mazancen har ne ban faɗe shi daidai ba, wannan mai cewa su ne waɗanda in Allah ya yi kuskure su gyara ko? To ba kuskure ya ce ba, ɓarna ya ce. Eh, ɓarna. Ai haka ne ko? Yawwa. Su ne wanda in Allah ya yi ɓarna za su gyara. Ni na kasa faɗa na ce kuskure, amma shi ainihin abin da ya faɗa ke. Kuma suna maganganun akwai inda in a tsakaninsu ne ko kuma don waɗannan irin abubuwan ai ɗauko su ake a tsakaninsu. Wasu ba su yi tsammanin wanda ba su ba za su zo su ji. Yanzu mai cewa in ga shehinka ka tafi gun manzon Allah an kore ka daga halara. To wace halarar ce tafi da manzon Allah? Waye ya korar tukuna? Ko wanda zai ce yana zaune manzon Allah ya zo, sai ya ga mai shan taba ya kore shi, shine annabi ya shigo. To annabin da ya zo dan Allah a ina ya zauna? Tunda shi a majalisinsa ne shi. An yi wani biyu su irin wannan sai su ce wai su ba an yanke musu zance ne, ba haka suke nufi ba. Allah ya kyauta. Allah ya shirye su. Allah ya shirye su. Wannan mummunan bata Allah ya raba mu da shi. Allah ya raba al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga wannan sharri. Kamar da nake faɗi, wasu abubuwan ba dan sarakuna ne ma suka karɓi abin nan suka tallata shi ya karɓi a cikin mutane ba, wallahi da bai kai haka ba. Eh, amma sun yi contributing, an aika shi da harba shi cikin jama'a, aka ɗauka wannan shine ma addini. To kuma ga jahilci a wannan lokaci. Hakika akwai jahilci. Allah dai ya sauke. Eh, Allah ya sauke. Yace la sautahu takhsha, ba bulalarsa zaka ji tsoro ba.
Wala min saifihi, ko takwabinsa. Wal qawlu qawluka, maganar da kai ita ce magana, fi nafadhil mali, wajen zartar da wannan dukiya. Ka ci dukiyar maraya yadda kake so, ka nutsu, ba wata bulala, babu wani takobi, ba kisa, ba duka. Maganar da ka faɗa ita ce mai zama wajen zartar da wannan dukiya. Wahtal ala akli alwuquf fa innaha mithlu as-sawa'ib rabbatil ihmali. Hakanan waƙafi, waƙafi kawai ka ci kayanka, fa innaha mithlu as-sawa'ib, kaman dabba ce as-sa'iba wanda Allah ta'ala ya ambata a cikin suratu al-ma'ida ko? Yawwa, ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin. Sa'iba ita ce dabbar ko raƙuma da aka barta, dan an ce sayyaba shine an bar abu. Yawwa, a bar shi ba mai kula shi, ba hawa, ba ci, ba komai. To kawai ka kama tunda ba ta kowa bace, shine zu ihmalin. Rabbatil ihmali ce nan, rabbati ana nufin sahibati. Eh, sahibatul ihmali, an yi watsi da ita ne kawai ɗauki. Don haka wani zancen wakafi an sa wani ne mai kula da wakafin kaza da kaza, kawai cinye kayan ka kawai ka zauna kalau. Fa Abu Hanifata indahu hiya batilun fil asli lam tahtaj ila ibtali. Abun Abu Hanifa wai yadda ya faɗa cewa abin nan batil ne asali, ba ma ya buƙatar a kafa hujja da abin da zai nuna cewa ya halatta a yi ibtali, asali ma bai tsaya daidai ba. Falmalu malun da'i'un, kawai dukiya ce batacciya, ta bata kamar ta tsuntuwa. Yawwa, da'i'un arbabuhu halaku, masu shi sun halaka kawai sun mutu. Fa khudh minhu bila mikyali, ka ɗauka kawai ba tare da wani awo ko ma'auni da sauransu ba. Wa idan yasihhu bi hukmi qadin, haka ne? Wa idan yasihhu bi hukmi qadin adilin, kuma zai inganta da hukuncin alƙali mai adalci. Fa shurutuha sarat ila mihlali, sharuɗan sun wargaje, ma'ana alƙali mai adalci zai inganta wannan hukunci, amma sharuɗansa kuma sarat ila mene? Ila mihlali. Haka yake a gunku ko? Yawa, id na wa idza tasihhu. To kamar naku nan yafi. Yawan ijtihadin na Malam Ali, Allah ya saka masa da alheri. Eh, akwai abubuwa da wa idza ko wa idza tasihhu. In abu bai karanci daidai ba ma'anarsa sai ka ji ta ki fitowa. Wa idza tasihhu bi hukmi qadin adilin fa shurutuha sarat ila hilali. In ta inganta da hukuncin wani alkali ma, to sharuɗan ba su cika sharuɗa ba, sharuɗan duk wargazazzu ne. Wannan ya fi fita. Qad attala an-nasu ash-shuruta wa ahmalu, mutane sun wofintar da waɗannan sharuɗa kuma sun yi watsi da su. Wa ahmalu maqsudaha, sun saki, sun yi watsi da, sun yi sakaci da manufar abin da ake nufi da su. Fal kullu fi ihmali, dukkan kowa ma da kowa duk a cikin ihmali ne, an yi watsi da abin, an rabu da shi. Wata mamu zaka qudatuna wa shuhuduna, abin da zai cika wannan zance shine alƙalanmu da masu shaidarmu. Fas'al bihim za khibratin bil hali, sun kai matuƙa wajen khibra da kuma sanin yanayin yadda abun yake ciki. Amma shuhudu fahum udulun an tariqil adli, su ko shahidan, ma'ana ba wa shahidai ba, masu shaida, shaidu, fahum udulun, adalai ne. Amma nan udul yana nufin waɗanda sun karkashe ne an tariqil adli. Yawwa, nan udul yana nufin inhirafi. Yawwa, sun karkashe ne an tariqil adli, daga hanyar adalci, fil aqwali wal af'ali, a maganganunsu da kuma ayyukansu. Zuran, wajen ƙarya, wa tanmiqan, da gyara zance, shine tanmiq, zance munammaq shine zancen da aka gyara shi don ya daɗin ji. Minti 5. Tayyib. Zuran wa tanmiqan wa kitmanan, da ɓoyewa, wa talbisan, da cakuɗa ƙarya da gaskiya, wa israfan, da barna, bi akhdhi nawali, da ɗaukar abin da ake so. Yansa shahadatahu, mutum zai manta ma shaidar tasa, wa yahlifu annahu nasin, yayi rantsuwa ma cewa shi mantawa yayi, laha, gare ta. Wal qalbu dhu ighfali, zuciyar kuma dama gafalalliya ce.
Fa idza ra'al manqusha, in yaga abin da aka rubuta, qala zakartuha, sai ya ce oh, na tuna. Ya lil mudhakkiri ji'ta bil amali, ya kai wannan mai tuni, ka tuna mun kuma ka zo da cikon buri, ma'ana ka zo da abin da ake so. Wa yaqulu qailuhum, wani mai faɗi daga cikin su zai ce akhudun nara. To wannan wani zancen ne ya ɗauko shi da ɗan dama, akwai wasu abubuwa da suka biyo bayan sai ina ga mu tsaya akan wannan. To yanzu wannan abubuwa dan Allah da kuka ji, to ko za ku iya share su daga kwakwalwarku ba ku ji ba? To dama daga cikin sharrin jin wani abu, amma dai alhamdulillah tunda karatu ne dama ana faɗar abun ana sukansa. Ba za ka ɗauke shi a matsayin abin da ya kamata ka yi ba. Amma dai a ƙarshe wannan kuma ba yana nufin kowanne sufi ko duk sufaye duk akan wannan abin suke ba. Don haƙiƙa wannan al'amura na aƙidun sufaye ba dukkan mai sufanci ne ya ma san su ba. Yawwa, shi yasa ba a bari a gaya wa mutane waɗannan abubuwa. Kaga littattafan ma da za a sami irin wannan zancen duk ake ɓoye su. Ko wani ya je saya ba zai samu ba, saboda asali wannan abin ne a ciki na munaqadatu shari'a. Amma waɗanda suka yi zurfi a ciki, suka karanta suka sani, malaman su kenan da waɗanda ake tallata musu abun a ɓoyen, hakika duk sun san wannan abun ba wani baƙon abu ba ne. Shi yasa dama kullum zancen da suke cewa sufaye su ne masu yawa, ni ban yarda da wannan zancen ba. Saboda shi sufancin asali elite religion ne, wani abu ne na elite, na keɓantattun mutane ne. Yawwa, sai wasu, sai wanda suka je suka karɓa. Galibin mutane ko ba karɓar wannan abin suke ba, goyon baya suke. Wasu kuma kawai dama sun ɗauka sufancin shine ƙin izala. Haka suna jin haushi izala ta musu wani abu ko abin nan ba shi suke so ba, sai su ɗauka wancan shine abin yi. Asali ko wancan ba abin yi ba ne aslan. Yawwa, wasu kuma akan gargajiyarsu suke. Yawwa, da haka akwai kuskure hukunci ga mutane gaba ɗaya. Duk wanda baka san shi ba to a can yake. A'a, a can ɗin barnar da take ciki ba karama bace. Kar ka ɗauki kowa akan wannan abun. Amma sai wanda suka karanta, suka yi, suka kuma yadda da shi, wannan su ne waɗanda za a yi ma hukunci da wannan. Wannan kuma kullum mu kiran maganar adalci. Yawwa, kar ka riƙa kuɗin goro akan abubuwa kawai kai condemning kowa da kowa. Amma a yi maganar adalci. Shi yasa dama ni kullum ina jan hankali mai karantarwa ya guji saurin ta'ayini. Ta'ayini shine ambaton ko suna ko jama'o'i ko ƙungiyoyi ko makamancin wannan. Wannan akwai mahallinsa, amma in za ka yi ya zama cewa ka yi hukunci ne akan aqwal da af'al, ko ba haka ba ne? Yawwa, abin da ke cikin littattafai ga hukuncinsa, abin wanda ya ƙudurci wannan aƙidar to ga hukuncinsa. Ba duk wanda ka gani yana tafiya a wannan abun ya zama lalle ya san wannan abun ba. Yawwa, Allah sa an fahimci wannan. Wannan yana taimakawa wajen adalci da rage rikici da tashin hankali da damuwa. Amma lallai wannan aƙidun na sufanci, na falsafa, ko a wace ɗariƙa ce, dan ba iya ɗariƙa ɗaya ce suka ɗauki wannan abun ba, duk tasawuf galibi akan waɗannan abubuwan aka gina, da halatta wa mutane bautar kabari da sauransu, da roƙon wani wanda ba Allah ba. Duk waɗannan abubuwan suna nan, kuma wanda duk ya kai ga kafirci a cikinsu to kafircin ne. Yau kuma tambihin mutane don su tsorata ne su daina, ba magana cewa an musu hukuncin kawai duk kafirai ba ne. Amma lalle duk wanda ya yi wannan aikin ko ya faɗi maganar da ta warware masa la ilaha illallah, haka hukuncin yake, saboda shari'ar ake bi. An gane? To amma a babin tsoratarwa ne da faɗakarwa, ba babin kawai kai hukunci wane da wane da wane ayyanannu su ne kafirai ba, haka abin yake ba. Ai kuna fahimtar da yadda karatun namu yake. To Allah ta'ala ya kyauta mana, Allah ya shirye su, Allah ya dawo da su kan tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Mu ma Allah ya ɗora mu akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kuma har ƙarshen rayuwar mu. Addu'o'in nan dai da muke yi da gaske muke har zuci. Allah ta'ala muke roƙo duk abin da yake ba daidai ba ne Allah ya ɗauke mu daga kansa. Allah ya ɗora mu akan abin da yake daidai.
Mahabbatan lillahi, mahabbatan lirrasuli sallallahu alaihi wasallam, wattiba'an lillahi wa ubudiyatan lillahi wattiba'an lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allah sa wannan shine abin da za mu mutu a kansa. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa alaikum assalam.